Waɗanda suka yi bayanai a wurin bukin sun ci gaba da jaddada kiransu ga ƙungiyoyin matasa masu amfani da kafafen sada zumunta a ɓangaren gwamnatin jihar Kebbi da su guji duk wani abu da zai iya kawo rabuwar kai a tsakaninsu. Bisa wannan, an ja kunninsu da su himmatu kawai wajen ba da kariya da kuma yaɗa ayyuka da manufofin gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Shugaban hukumar jin daɗi alhazai ta jihar Kebbi, Alhaji Faruku Aliyu Yaro Inabo, da kuma babban akanta na jihar Kebbi, Alhaji Bello na Haliku, kazalika da Honorable Umar na Maroko, haka ma da mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara kan hulɗa da kafafen sada zumunta, na daga cikin waɗanda suka yi wannan kiran a wurin bukin ƙaddamar da kalanda da kuma ba da tallafin fara sana'a ga mutane 500.
Wannan taro an yi nasara. Duk wanda ya dibi matasa wayanda suka haɗu wannan waje, suka taru domin haɗin kan juna, jaddadar da goyon baya, jaddadar da godiya zuwa ga mai girma gwamna ga jam'iyyar APC. Wannan alheri ne, kuma muna wa Allah godiya, kuma muna wa Gwarzon Daular Usmaniya godiya, Ƙauran Gwandu.
Ina kira gare ku da media, ku sani ba ku da wani aiki bayan kariyar mutuncin gwamna da gwamnati. Duk wani wanda a cikin wanda lamari da ma wanda bai ciki, babban abin da a mutunci gare shi kariyar mutuncin gwamna ne da kuma gwamnati shi, saboda gwamna ya zaɓo ku ya ba ku wannan mukami.
Kira gare ku, kunyan nan da kuka fitar da ni, don yau wallahi kun fitar da ni kunya, don Allah ku riƙe. Masu ƙoƙarin su ga sun shigo sun raba kawunan ku ko sun buga kawunan mu, don Allah kada mu yarda da su.
Haka zalika sun bayyana ƙudurinsu na marawa duk wani yunƙuri da zai ɗaga martabar gwamna Dr. Nasiru Idris da kuma gwamnatinsa. A tun farko a jawabinsa, shugaban ƙungiyar mataimaka na musamman ga gwamnatin jihar Kebbi kan kafafen sada zumunta reshen karamar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, Honorable Tukur Kacha, ya sanar da makasudin shirya bukin, kasalika da burin da suke da shi nan gaba.
Taron namu na masu ba gwamna shawara kan kafafen sadarwa reshen Birnin Kebbi Local Government, mun shirya wannan taron ne domin mu nuna jin daɗinmu ga irin alherin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya kawo ma jihar Kebbi, da kuma godiya ga ƙoƙarin da ya yi ma 'yan social media na jihar Kebbi gabaki ɗaya, ya ba mu mukami na masu bashi shawara kan kafafen sadarwa.
Ababen da aka gudanar wajen bukin suna hada da karrama wasu waɗanda suka bayar da tasu gudunmawa ga ci gaban al'umma a matakai daban-daban, kazalika da ƙaddamar da kalanda da kuma raba tallafi ga mutane kimanin 500. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.